الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna ƙara miƙa gaisuwa ga yan uwa masu wato sauraron mu a koda yaushe. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. To alhamdulillah, yau ma mun kawo sirri wato mai fa'ida ga iyayenmu da kuma yan uwa musulmai, ko wanda suke fama da wato rashin lafiya ta ɓangaren abin da ya shafi wato kafa, ko abin da ya shafi tsufa, ko abin da ya shafi wato tsautsayi. To da aka ga wani sirri wanda insha Allah duk wanda ka bawa insha Allah zai yi godiya, kuma za ku yi mana addu'a daga duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan kafa, wannan magani wato na ciwon kafa, da fara dai dan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, ka daure ka koma baya ka yi mana subscribe, sannan ka yi mana like a cikin bidiyoyin mu. Yau ka yi mana share ga yan uwa domin su ma su amfana baki ɗaya da mu da ku baki ɗaya. To masha Allah, idan kuma ka yi mana, to muna godiya da wannan gudunmawa. Wanda kuma yake neman bayani ko kuma ƙarin bayani a bisa magungunan da muke bayarwa, iya tuntuɓar mu ta wa'innan lambobi 0h1 05 87 82 36. Insha Allah a inda yake za mu yi mai ƙarin bayani. Idan kuma aiki ma yake buƙata, insha Allah za mu sa a yi masa. To alhamdulillah, wannan magani wato na ciwon ƙafa na cikin ƙashi, da fara dai ana samun wato maɗaciyar kaza. Sannan ka je ka samu wato, in ka bayan ka samu maɗaciyar kaza, sannan za ka je ka samu wato saiwar sanya. Yauwa, sai ki je ki samu, ko kuma ka je ka samu wato jan miski. In ka samu jan miski sai ka haɗa su guri ɗaya. In ka haɗa sai a kwaɓa su. Ma'ana ita saiwar sanya in ka daka su suka yi laushi, da ita ma wacce maɗaciyar kazar suka yi laushi, in ka haɗa da shi wannan jan miski sai ka kwaɓa guri ɗaya. Yauwa, sai ka haɗa da man shanu a cikin kwaɓan. Bayan ka haɗa ka gama, sai a ringa shafawa da safe da kuma da daddare in za a kwanta. Ma'ana da safe bayan mutum ya kammala ya yi sallah asubahi, to sai ya shafa kafin ya tashi daga gurin haka, ya zamanto ya shafa. Yauwa, sannan kuma in zai kwanta da daddare kuma in za ta kwanta sai ta shafa. Haka na iyaye masu shekaru, dattijawanmu na ƙauyuka da kuma cikin gari, duka wannan za su iya amfani da shi duka. Yauwa, sai su ringa shafawa, zai ringa ratsa ƙashin nasu yana ba su lafiya, kuma suna samun sauƙi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya yarda, kafin wani lokaci kaɗan za ga wannan abin ta daina jin wannan ciwon ƙafar. Yauwa, in Allah ya yarda za ta daina jin, duk zai shafe. Za ta daina, za su samu sauƙi cikin yardar Allah da gaggawa. Alhamdulillah, to muna godiya ga Allah. Wannan shine sirrin, wanda bai fahimta ba sai ya tuntuɓe mu, sai mu mai ƙarin bayani. Na'am, to muna godiya ga Allah, muna salati da sallama bisa shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa har ila yawmin qiyamati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna muku